Shay'in halikun illa wajha. Kowane abu da ka sani zai halaka in banda fuskar Allah, ma'ana in banda zatin Allah subhanahu wataala. Ko a ce halaka, ko a ce mata, ko a ce fan ya ƙare, duk ɗaya ne. An gane ko? Mun sha faɗar wannan. A gargajiyar Bahaushe, kalmar mutuwa ta ne masa nauyin ya faɗe ta ga manyan mutane. Ba zai ce annabi ya mutu ba, sai dai ce annabi ya faku. To amma a Larabci, da ka ce ya mutu, da ka ce ya yi wafati, da ka ce ya halaka, duk ɗaya ne. Ana iya cewa annabi ya halaka, ana nufin ya mutu, ana nufin ransa ya bar gangan jikinsa. Ana iya cewa annabi ya yi wafati, duk ma'anar ɗaya ce. Ubangiji ya ce wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata, kuma ya ce innaka mayyitun wa innahum mayyitun. To haka ne ya ce wa laqad ja'akum Yusufu min qablu bil bayyinati fama ziltum fi shakkin mimma ja'akum bihi hatta idza halaka. Hakika Annabi Yusuf ya zo muku tuntun tale tale. Allah yana gaya wa Yahudawa bil bayyinati, da hujjoji mabayyana. Fama ziltum fi shakkin mimma ja'akum bihi, ba ku gushe ba cikin kokwanton abin da ya zo muku da shi, hatta iza halaka, har sai da ya mutu. Qultum lan yab'ath Allahu min ba'dihi rasula, sai kuka koma cewa alhamdulillah, Allah ba zai sake turo mana wani manzo da zai zo ya dame mu ba. Kadhalika yudillu Allahu man huwa musrifun murtab. To da haka dai kalmar halaka da kalmar mata da kalmar tawaffa duk ma'anarsu ɗaya ne a Larabci, kuma ba mustahili ba ne gaya wa annabawa su. Ina fata an gane. Wannan yana daga cikin lafuzan da idan ba a karantar da mutane su ba a makaranta, shi ke jawo in wani ya faɗa wata rana wasu su yi masa tunzuri, su ce baya son annabi, baya ƙaunar annabi. Ga su kuma duk sun zo a cikin ayoyi. Ba wata kalma da za ka gaya wa annabi ta girmamawa da ta kai wacce Allah ya gaya masa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. A ‘yan uwa, wannan ina cikin tafiya ma yanzu da safen nan, wannan sinanne la'ananne marar albarka ɗan zani anguwa Lawan Tramol ya yi posting nashi. Dama ina da niyan zan yi karatu akan munana kalmomi da ya jingina wa manzon Allah, da ya je hada shi da dabbobi da kafirai. Ina da niyan wannan karatun, watakila ma ku biyo mu ko an jima mu samu mu yi shi. Amma yanzu abin da ya bani mamaki, wanda yau kusan kwana 3 ko 4 al'umma sun harzuka, zuciyarsu ya ɓaci, ana ta kiraye-kiraye gwamnati cewa fa ta ɗau makami. Wato saboda ku gane cewa so yake ya hargiza Kano. Wannan bidiyon yanzu da ya saki a fejinsa bai wuce minti 30 ko zuwa awa 1 ba, bai kai awa 1 ba. Saboda me? Saboda dai wai lalle sai ya tada fitina a jihar Kano. To abin da muke gayawa farko dai kafin mu bashi amsa, abin da muke gayawa gwamnati, abin da yasa ake kiraye-kiraye fa don ku ɗauki matakin gaggawa ne. Amma al'umma akan manzon Allah fa ba su da haƙuri. Al'umma akan manzon Allah fa ba maganan cewa sai hukuma ta sa baki ko bata sa baki ba fa akan manzon Allah fa wannan abin nan akwai iyaka fa, akwai iyaka. Maganan manzon Allah ba sai mun bar wa gwamna ko shugaban kasa ko IG ko kuma commissioner police. Wannan duka ana magana akan manzon Allah babu wannan hakurin ba. Amma a yanzu al'umma suna kira gwamnati su ɗauki mataki, su ɗauki mataki, su ɗauki mataki. To duk abin da ya fiyo ba fa, kar su zargi mutane, kar su zargi mutane, saboda al'umma ba su da haƙuri. Musulunci bai taba yadda ai haƙuri akan manzon Allah ba. Saboda haka yanzu muna kira ga gwamna, muna kira sa commissioner of police ya bashi a kariya a wancan lokacin, yau bai wuce wata ɗaya ba ya yi irin wannan, mutane suka harzuka, har aka je aka kai masa sojoji da 'yan sanda, aka kai masa, sorry, aka kai masa 'yan sanda suka je suka yi gadinsa. Kaga ai dole yanzu ya sake fitowa ya yi abin da bai dace ba. Shi yasa wani lokaci hukumomi ku kuke lalata zamantakewa na al'umma. A wancan lokacin inda an ja masa kunne, wallahi yanzu ba zai fito yayi ba.
Amma kaga sai kuka ɗauki wannan abun ba komai ba ne akan cewa ai a kowa yana da ra'ayin faɗin bakinsa. A'a, banda akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutum yana da ra'ayin faɗin bakinsa, amma banda akan manzon Allah. Ya za a yi ɗan iska sinanne ya dinga kwatanta manzon Allah da dabbobi? Ya za a yi ya dinga kwatanta manzon Allah da kafirai? Wai ai kafiri ma yana da kaciya. Za mu zo mu yi karatu. To yanzu bari mu bashi amsala akan wannan. In kuma ba haka ba ne, a yi irin ta Abdul Jabbar mana, maganan da yake irin a tara malamai a zaunar. Yanzu maganan da ya faɗa akan manzon Allah cewa a larabci mutuwa da mait da halaka da wafat duk ɗaya ne, kariya kake, ba haka ba ne. Ko a larabcin ba haka ba ne. Kai ne dabba, kai ne jaki, shi yasa baka fahimci larabci ba. Wannan ayan da ka ja, da wa ake magana? Da kafirai ake magana ba. To shine ku dakikancin ku ba ku fahimtar larabcin, amma ku ce dole kawai diwani harafi ɗaya ma baka iya karanta shi ba, ya zaka gane Qur'ani? Shehu Ibrahim yana cewa fa asartu hubbal Mustafa duna gairihi, kai kana cewa marartu bi hubbil Mustafa duna gairihi. Jahili dan iska wawa. Kalman fa asartu kana hada shi da marartu. Ka duba kuma fassaran da kayi wa fa asartu hubbal Mustafa duna gairihi walau umma kulsumi walau ka ko fassaran ka duba, ka je ka yi shi, ka je ka duba. To mu dawo a taƙaice, ni ina kan tafiya yanzu, ba sawatawa na zan yi ba. Magana da ya kawo cewa kalman halaka da kalman mait da kalman wafati, ya ce duk ɗaya ne, ba haka ba ne, ba haka ba ne. Ba sa lura da lokacin da Allah yake magana da wa ake magana, ba sa lura da wannan. Amma in suna lura da lokacin da Allah yake magana da muminai yaya yake, ba sa lura da wannan. Saboda shi yasa ba su fahimci larabcin ba. Saboda haka in Allah ya ce innaka mayyitun fa innahum mayyituna, a nan a gurin da wa ake labarin? Ka je ka dubi siyakul kalam din, ka je ka dubi siyakul kalam din. In ka jawo ma Muhammadu, ka je ka dubi siyakul kalam din, da su wa ake magana? Da kafirai ake magana a lokacin. Amma da aka zo kan muminai da ake magana, sai Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabiyyi wala tajharu lahu bil qawli ka jahari ba'dikum li ba'di nan tahbata a'malukum wa antum la tashkuruna. Kaga yanzu a nan, yanzu wannan shine sai kai kiyasi da musulmai, ba Hausawa ba ne, a duk Laraba, duk mutanen duniya masu hankali, ba Hausa wai gwance wai a ɗabi'ar Hausawa su ba sa iya su ce mutum ya mutu. Ba ɗabi'ar Hausawa ba ne. Duk ɗabi'an bayin Allah masu ladabi da biyayya ga sanin darajar kimar janabi manzon Allah ba sa cewa, ko a larabci din ba sa cewa manzon Allah ya mutu, sai da ce manzon Allah ya yi wafati. Ka je ka duba littattafai, ka je ka duba littattafai, ba abin da zaka taba gani manzon Allah ya halaka ko manzon Allah ya mutu. Ka dubi abin nan sira na bayin Allah, ka je ka duba ko a larabcin akwai kalman da ake dangana wa manzo Allah ko wanda ba dangana. Ka ji abin da Allah ya ce wala taji la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'dan. Sahabbai idan kalman da bai dace da manzon Allah ba, idan ka fada wani ya fada, za su canja shi a take. Ga hadisi, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa sa'ala Usman ibn Affan Qubbas bunu Ashiyama bunu Laisin radiyallahu anhu a anka akbaru am rasulullahi? Kaji tambaya ce mai sauƙi. Yanzu inda wannan ɗan iskan Lawan Triumph da shi aka ce ta aka yi masa wannan tambaya, a anka akbaru, zai ce ana akbaru. Sinan ne la'anan ne marar albarka. Amma ka ji sahabin manzon Allah abin da yake cewa da aka tambaye shi Usman bunu Affan Kubasi, a anka akbaru am rasulullahi? Wannan tambayan duk duniya kowaye ya san meye ake nufi. Kai ne babba ko manzan Allah? Shine kalmar. Amma Kubasi ya yadda ya ba da amsa akan haka? Bai bayar ba. Da aka tambaye shi a anta akbaru am rasulullahi? Faqala rasulullahi akbaru minni. Faqala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam akbaru minni.
Ya ce kalman ku, tambayan da kuka yi akwai gyara. Ba da Hausa ba, da kalman Hausa aka tambaye shi ba, da Larabci aka tambaye shi. Dan iska, ka fahimci zancen. Ba da Hausa ba, ba da Barbarci ba, ba da Fulatanci aka tambaye shi ba. Da shi Balarabe ne, wanda suka yi masa tambayan Balarabe ne, Larabawa ne. Amma sai ya dubi cewa a cikin tambayan da suka yi akwai rashin ladabi ga janibin manzon Allah. Usman bunu Affan Kubasi ya ce a'a, ku gyara zancen ku. Ya ce in ana maganan girma, waye ni kuma Usman bunu Affan Kubasi bunu Ashiyama, waye ni, waye ni? Ya ce a'a, Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam akbaru minni, manzon Allah ya fi ni girma da daraja da ɗaukaka. Amma fa duk duniya ya san me ake nufi da kalma cewa kai ne babba ko manzon Allah. Amma wannan kalman girma da aka kawo a cikin lafazin, sai ya ce a'a, in ana maganan girma manzon Allah shine babba. Amma sai kaga ya gyara larabcin, wa ana aqdamu minhu fil miladi. In wajen haifuwa ce, to ni na riga manzon Allah haihuwa. Kaji ko? Sai ya gyara maganan akbaru din zuwa wa ana aqdamu minhu fil miladi. Sinanne la'ananne, Allah ya tsine ma albarka, dan iska marar albarka, dan zani anguwa. Fil miladi wulidar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam amal fili, an haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a shekarar giwa. Wa rafa'at bi ummi alal mawdi'i wa ra'aytu har alfi'li ahdara muhilan, rawahu Tirmizi bi sanadi hasan. Imamu Tirmizi shi ya ruwaici wannan hadisi. Tambaya ce, simple issue. A anta akbaru am Rasulullahi? Kai ne babba ko manzala? Da Larabci aka tambaye shi, ba da Hausa ba, ba da Fulatanci ba, ba da Barbarci ba, ba da Inyamuranci ko Yarabanci ba, da Larabci. Shi ma Balarabe ne, su ma Balarabe ne. A anta akbar kuma kalma ce wadi, kowa ya san me ake nufi. Amma saboda a wannan lokacin ana magana ne a janabin manzon Allah, a zo a ce masa kai da manzon Allah waye babba? To shi wannan yana kallon cewa an saba wa ladabi. Sai ya ce a'a, kalman ku akwai gyara. Ya ce Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam akbaru minni, manzon Allah ya fi ni girma. Sai ne wa ana aqdamu minhu fil miladi, a wajen haihuwa ta shiririta. Ya ce to ni na riga shugaban halitta haihuwa, an haife ni kafin aka haifi manzon Allah. Kaga sai ya dawo da maganan haihuwa, ni rigaya ta haihuwa, maganan girma sai ya jingina wa manzon Allah. Wannan shine ladabin da muke so mu koya muku, sinannu la'anannu. To yanzu mu dawo kai Lawan Triumph. Kalmar nan a Hausa duk ma'anansu ɗaya ne. A ce ubanka da babanka da mahaifinka duk ma'ana ɗaya ce. Da a ce uwarka da jatumarka da mahaifiyarka duk kalmarsu ɗaya ne. Amma wacce ce take da ladabi? Da zarar an ce ubanka, ko da komi kalmar laftanin, ko da aka ce ubanka ya ce Lawan Triumph a gaishe ka, kaga dai kalma ce mai kyau a gaba, amma wannan kalman bata dace ba. Da a ce ubanka yana gaishe ka Lawan Triumph, da babanka yana gaishe ka, da mahaifinka yana gaishe ka, in aka faɗa wacce ce ta ladabi da biyayya? Da a ce uwarka Lawan Triumph yana gaishe ka, da uwarka da jatumarka tana gaishe ka, da mahaifiyarka tana gaishe ka, wacce ce ta ladabi? Amma dukkan uwarka uwarka ce, mahaifiyarka ma kalma ɗaya ce, jatumarka ma kalma ɗaya ce, ubanka ma kalma ɗaya ce, babanka ma kalma ɗaya ce, mahaifinka ma kalma, duk abu guda ɗaya suke nufi. Amma a ciki akwai wanda in aka furta shi to yana zuwa janibin cin mutunci ne, ba sai an faɗa ba, ba sai da in mutum ya zo ya ce kai ubanka, a to ba ubanka ba ne? In aka ce babanka, babanka ne, kalma ƙwaya ɗaya ce. Amma akwai kalman da babu girmamawa a cikinsa, a cikin su uku ɗin. Kuma a cikin su biyu ɗin akwai mafi tausasawa, akwai mafi jin daɗi. Ko da an ce babanka ya fi a ce mahaifinka. To saboda haka wannan lafizan kowane yare suna da shi. Akwai lafizan da in zaka ɗauka ka jingina wa mutum, to Daban yake. Sannan kuma har yanzu ka lura, shi Ubangiji shine mahaliccin kowa da kowa, mahalicin kowa. Wai dukka ce abin da ya zo cikin Alkur'ani. Kaga wannan dukkan rashin zuwa ka je ka karatu a gaban malamai ne. A nassoshin Qur'ani akwai lafazan da sai an nemi wani lafazi ne ya fi dacewa sannan ake fassara abu. Ba wai kawai gundarin larabcin ake dubawa a ɗauka a jingina ba. Sai a dubi siyakul kalam, akan me ake magana, akan wa ake magana, akan wani janibi ake magana. Yanzu ko misalin da ka kawo na Aisha, in banda kai dabbanci, ai a lokacin na Aisha tana cikin halin kishi ne, halin kishi ne ta faɗi wannan magana. Ka gani, wannan shine dabbancinka da baka fahimtar karatu. A halin kishi ne wanda abin yana ɓata mata rai, shi yasa ya za ta yi ta faɗi kalman da zai musguna. Amma kalman halaka, ko ya san me yake nufi da halaka? Ko da an faɗe shi a matsayin mutuwa, to a lokacin sai ka dubi wani kiyasi ake magana. Yanzu kaga yanzu wannan kai da kanka kama kanka maganan kiya Aisha da take a wannan lokacin tana cikin kishi ne da zafi, da kuma kai kanka kace ta zauna da mata kusan tara, ba wanda take kishi kamar Nana Khadija. A wannan lafazin ne ta furta dan ta dan kausasa zancen. Saboda haka yanzu misali sai wannan ka ɗauka ka kawo shi a misali, in banda kai dabba ne, kai jaki ne, in iska sini ne, la'anin ne. To daga ƙarshe dai wannan duka ni ba shi ba ne. Ina kira ga Commissioner Police ga Kano da Abba Gida Gida, wannan abin fa da kuka zuba ido kuna kallo, mu ya fi mana duk abin da ku za ku yi mana fa a rayuwar mu. Ku kiyaye mutuncin manzon Allah, ya fi mana komai ba. Matasan nan da muke ɗanna su, matasan nan da muke ba su haƙuri, akwai lokacin da fa ba za a ji ba, ba ma wani shawara wani, sai dai ka ji an banje mutum fa. Shi yasa muke zuwa kafin matasan mu su harzuka su kai ga wannan, a ɗauki mataki a kansa. Kaga dai yanzu in akwai aikin hankali, yau bai wuce wata ɗaya ko biyu ba ya faɗi irin munanan kalamu har aka je ga 'yan sanda aka ja masa kunne, amma saboda ku ɗaure masa, ku ɗaure wa karya gindi, har kuka zo kuka bashi security a lokacin sallan Juma'a. Amma dai in kunne ya ji, to jiki ya tsira. Yanzu in banda yana so ya tada fitina a Kano, kalman da ya jingina wa manzon Allah yau kwana biyu uku da take yawo, wanda ya harzuka jama'a fa, har yanzu mutane fa su hankalinsu bai kwanta ba fa. Amma da safen nan ya sake danna wani bom din ya sa a cikin pejinsa. Saboda me? Kawai niyyarsa ya zai yi ya kunna fitina a cikin Kano. Amma kuma kun sa masa ido kuna kallo. Fa za tazkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidu amri ila Allah,